Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 shekara 2023, muna tare da babban bako a wannan shiri namu, wato Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. A wannan zaure namu dai, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ba bako ba ne, kowa ya san shi, muna tattauna da shi lokaci bayan lokaci. To cikin ikon Allah mun karo da Malam Ibrahim a wani aiki da ya kawo shi Abuja, wani aikinsa da yake na taimakawa al'umma, musamman masu larurori irin na jifa, jinni da kuma tsafe-tsafe da ake wa al'umma. To bayan malam ya gama aiki a cikin garin Abuja, wani aikin ya ƙara kawo malam jihar Nasarawa, shi ma inda ya zo yin aikinsa na taimaka al'umma a wannan lokaci. To a daidai wannan lokaci mun yi karo da Malam Ibrahim inda na je inda Malam Ibrahim yake aiki, kuma na gayyato Malam Ibrahim domin ya zo in tattauna da shi in ji ya me ke tafiya yanzu a cikin wannan ayyuka nasa bayan kwana 2 ba a ji Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ba. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, barkanka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da yau.
Malam, da farko zaka gabatar da kanka, ganin cewa dai a wannan zaure namu kai ba bako ba ne, zaka gabatar da kanka.
To, kuma da kowa sani dai, wannan suna ba ɓatacce ba ne. Sunana Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, kuma ɗan sanda abokin kowa.
To masu kallo, Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah kenan kamar yadda kuka ji daga bakinsa, kuma ɗan sanda ne, wato jami'in ɗan sanda ne a tarayyar Najeriya, kuma malami ne wanda yake ba da gudunmowa ga al'umma, musamman masu larurori irin na jinni da jifa da tsafi da dai sauran irin waɗannan larurori. Kuma malami ne kamar yadda muka sani, muna tattauna da shi lokaci bayan lokaci. To a cikin ikon Allah mun ƙara lalubo Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah. Malam, barka da zuwa a wannan zaure namu. Ganin cewa kwana 2 mu tattauna da kai, malam.
Na'am.
Ina aka kwana, ina aka tashi?
To, Malam Aliyu, ai ala kulli halin, ala kulli ni ina kwana da matsalolin mutane, ina kuma tashi da matsalolin mutane. Domin al'umma suna neman taimako domin yawan cutar da su da ake wajen wannan tsaface-tsaface na ainihin wato su matsafa, wato abokanan aikin su bokaye. To kullum da wannan abun da shi muke kwana, da shi muke tashi. Wannan hali da muka samu kanmu a ciki na yawan hasada, yaya za a yi Allah ya ba wancan mulki, kai bai baka ba, ba za ka haƙura ba? Ya za a yi Allah ɗaukaka wancan, kai Allah ya baka wani ɗaukaka ba, ka kuma kana jan haushi? Ya za a yi wancan ya samu sarauta, kai baka samu ba, sai kuma kana jan haushi? Don haka nan ya za a yi maka hukuntar da shi? Ya za a yi karkitar da shi? Ya za a ce wancan shine sanata? Ya za a ce wancan shine dan majalisa?
Wajen dai son duniya.
Ya za a ce a wani ne shine gwamna? Ka gane ko?
Haka.
To ba Allah ne ba shi ba? Ina son ka fahimta.
Haka ne, malam.
So da haka nan da mutane za su yi imani da Allah subhanahu wataala, a yadda da Allah, a yi tawakkali ga Allah, wallahi duk wannan abubuwan ma boka ma za su koma ma ba wanda zai zo wajen su. Ka gane ko? Amma yawan jihohi jiho ya yi yawa, ka gina gida, kana ji kana ganin gida ga gare shi.
Allah shiga Allah shiga fata. Na san lokaci bayan lokaci ina ziyartar ka a gidanka inda kake gudanar da aikinka. Wato a sati kana gudanar da aiki sau biyu, Asabar da Ladi, kuma lokaci bayan lokaci ina ziyartar ka domin ganin yadda kake gudanar da aiki.
Na'am.
Na same ka a jihar Nasarawa inda kake gudanar, inda za ka gudanar da aikinka. Malam, wanne kalan aiki ne kaka jihar Nasarawa?
Eto, ka san ayyuka akwai sirri a tare da su.
Haka ne.
Domin waɗansu gidajen da muka ɗan ziyarta, tsoro ake badawa, amma ba dole sai mun faɗi gidan wane ne ko gidan wane ne ko gidan wane ne.
Saboda gaskiya ne.
Su ma albarkaci suka ci sakamakon aiki da muka zo Abuja, muka ce to tunda mai alƙawari, to bari mu ziyarto su. Kuma cikin ikon Allah kuma muka ziyarce su din, kuma alhamdulillahi, kamar kullum, ala kulli hal, ala kulli duk inda muka shiga, ni dai wallahi ban taɓa jin tsoro ba. Kamar 'yan damben nan, daga wancan ya ware, wancan ya ware, a ce ku zo, zo mu haɗu. To ni tsakana da aljanu haka ne. Ku zo mu haɗe don ubanku.
Garauza ne.
Sun isa ne. Ko a yanzu nan ta faru ta faru. Malam Aliyu, a yanzu nan ma da wani aljanin za a turo shi da wani iskancin, wala zan kawo da shi. Don Allah riga ya ba ni abu na a jikina ke ba guru ba balaya, ba dole sai na wata ɗamara ba sannan in ce a wai na kimtsa sannan in zo in je wannan aikin. A'a, ni zan je in kau da su da kawai in tata.
Malam Malam, na taɓa ziyartar gidanka inda ne karo da wani takalmi.
ko isa ta ma aikin ba zai ba.
Ka tuna lokacin, malam?
Na tuna wani lokaci, shi wannan takalmi lokacin marigayi Gabi ya kawo. A lokacin abin ya faru na aljanu ne shi ta yaki da kansa.
Eh, na gani, malam.
Eh, ta yaki da kansa don alhamdulillah, Allahu akbar, Allah ji kanshi da rahama. Allah ya gafarta mashi.
Allah shi gafarta. A wannan aiki da kake na taimakawa al'umma, na san na sai maka wata tambaya, yanzu ma zan sake maimaita tambayan nan.
To.
Wani bawan Allah wanda mahaddacin Alkur'ani ne, dan ba maudu'in da muke kenan ba, amma zan so mutane su ƙara jin wannan batu saboda wani abu ne wanda ya ɗaure min kai, wanda kuma ya zama abin al'ajabi a yanar gizo ma ana yawan tambayar wannan batu. Yaro ne mahaddacin Alkur'ani wanda haddasa ta zo ta ɓace gaba ɗaya a lokaci guda. Kuma a lokaci guda, malam, da aka kashi wajen ka, ka dawo masa, ya dawo yanda yake, haddasa ta dawo.
Malam Sha'ibu kenan.
Eh.
Wani dan Fulani.
Ba Fulatani, gaskiya ne.
Bafulatani.
Mahaddacin Alkur'ani ne, malam.
Wanda aka ɗauki haddar, bai iya karantawa, bai iya rubutawa. Da haka nan da yadi bin masu ya fashe da kuka. Eh, na tuna ni wannan aikin.
To malam, ka sake karo da irin wannan aiki din kuma kamancin irin wannan, ko kuma dai daga wannan dai ba a sake kawo maka irin wannan larura ba?
Ai na yi ya so 100. Da 100 ya ma 100. Malam Aliyu, in ban da yanzu da zan mamma aikin tsari, an yi lokaci da ni kaɗai sai ga mutum 900, 800, 600. Ka gane?
A gida.
A gida. Amma yanzu ba kowa zai zo, sai wanda muka yi screen, muka yadda da shi, muka tabbatar.
Kamar yadda na ga ana ba da kati in za a zo, kamar yadda asibiti suke.
Eh, ana ba da kati. In an ba kati, ka shigo ka gani, ya abin da nake iyawa ne sai in maka bayani zan iya. Ga da za a yi, ga da za a yi, ga da za a yi. In kuma abin da ji ban iyawa ne, sai ce gaskiya wani aiki ba zan iya ba. Wato akwai wani abu da nake da shi gaskiya, duk kuɗinka Allah bai sa amma abu. In na ga kana da kuɗi, kana da girman kai, sai mata da kai. Idan kana da mulki, kana da girman kai, sai ka je ka riƙe mulkin ka ne ya riƙe baiwa ta. Ni fa baiwa ta tana tare da ni. Baiwa ta tana tare da ni. Da haka ko ka ji haushi, ni mai ji haushi na ma daɗin shi nake ji, da taimako na yake yi.
Malam, akwai wani batu wanda yana ɗaukar hankali wanda kuma na san, ban san ko malam ka ci gaba da karo da wannan matsaloli ko kuma har yanzu akwai su, ko kuma dai an warware irin matsalolin, shine Masu amfani da sunan Malam Ibrahim.
To su ne fa?
Har yanzu akwai irin waɗannan mutanen ko kuma dai an yi magance irin wannan matsala ɗin?
Malam Aliyu, Najeriya kake wa? Ai duk abin da ka sani- duk abin da ka sani original ne, sai ai jabin shi.
Akwai wanda na san har ya buga kati da sunan Malam Ibrahim Baiwa daga
Duk abin da ka sani original ne, sai ai jabin shi.
Gaskiya ne.
To ai cikin wannan hirar da muke yi tana daga cikin abin da ke ƙara taimaka ma al'umma. Yanzu haka maganar nan da nake gaya maka, wannan maganar da muke ciki yanzu haka, billahi la ilaha illa huwa, akwai saƙonni na al'umma da za a aiko mana daga America. Don haka nan wa'anda suka ba ma aikin banzu haka, amma insha Allahu ana ma gaya mun ji a jikina ma ni aikin zai nasara. Ka gane? Domin akwai mutane da ke da su London, Ingila, America, Saudi Arabia, Dubai da sauransu. Ka gane ko?
Haka ne wannan.
Shi yasa in ma ka ji haushin malam Baiwa daga Allah, kai kai ta kanka, ni dai ina ta kaina. Ka yarda da Allah subhanahu wataala. Don haka nan akwai aikin da za a kame, amma gudun gar a samu wanda ba ni din ba. Akwai wani bidiyo na da aka gwadi wanda ni wani aiki, wanda wannan aikin ma hukumar 'yan sanda ta kawo aikin, aka kawo min wata mata da bata magana. Akwai wani bidiyo na to ana sai aka zo, wanda aka turo yana nan Najeriya, Aka turo shi domin ya zo ya tabbatar da inda nake da sauransu, kuma ni din ne, kuma yana zuwa exactly sai gani din ne. Mana ga ya ce aka kalla, ai kaji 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 ka, sai guda min ya ce ba ka ba ne wannan. Lalle huɗu ne wannan. Ya ce to malam, tun daga can America na aka turo cewa ka sha kaza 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 kaza. Yanzu haka magana da muke a ciki, aikin na zuwa ban ma shi ba, amma na sani da izinin Allah ni fa aiki ne ba na shaka. Kai in ka ga Allah bai dan ma ba, kawai kai haƙuri, lokacin ila bai ba ne.
Gaskiya ne malam.
Haka yan kasuwa da ake ma roƙon Allah su yi haƙuri, a yan dambe da ake ma roƙon Allah su yi haƙuri. Ni dai na sa abu na daga Allah ne. Yau kai ɗan jarida ne, eh, amma da zan riƙe kanka in jefa ma abubuwa, yau za ka shiga dambe, ka shiga hoge, Malam Aliyu, sai ka buge da yawa.
Gaskiya ne malam.
Ba sai na maka la ba.
Na tuna na tuna lokacin garkwancin da malam, na tuna lokacin garkwancin.
Ba sai na baka Eh, kana lokacin garkwaci
Lokacin da yake ziyartar ka.
Ka gane ko?
Lokacin da yake ziyartar ka wala.
Watsa shi garkwacin da ka ga shi da la'ani.
A ba sa laya.
Ba ga shi da karhu ne.
Ba guru ba laya, gaskiya ne.
Ko gane ba? Eh.
Gaskiya ne malam.
Ko gane ba?
To malam, akwai wani batu wanda zan so malam ya bayani yau al'umma bayani a kansa.
To na'am.
Shine bayani na tura aljani, a tura mutum aljani, ko kuma a ce an tura wa mutum. Da yawa malam zaka ga wani sai ga an je an yi wa mutum tsafi a gidan tururuwa, ko ake kiransa Eh, abin da wanda ke kato Yawa, shuri.
Zago. mai suri. Eh.
Malam, irin wannan yanayin aiki din, wani ƙarin haske zaka yi ga al'umma waɗanda aka yi musu irin wannan sihiri?
To, masu wannan aikin mushrikai ne. Kana zuwa gidana, kaga yadda nake yin aiki na. Ko yanzu ta faru, ko yanzu ta faru, ba ruwana. So su suna zuwa suna haɗa kai da wasu miyagun aljannu. Sometime wani lokaci ma za ka sun je sun yi wannan suri ne, aljannu suke cewa su je su yi ba. Idan suka je suka yi ba na wannan ƙasar da suri din, sai je su haɗa wani shirka da shi. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Eh, sometime akwai wanda aka sha musu asirai da wannan suri din, sai da cikin su wannan gini yake hitowa, sai zalon hashi su yana ɗaukewa.
Haka ne.
Ka gane? In lumfashi ya ɗauke kamar mutum zai mutu, ya an kwasa an yi asibiti ba gani, kafin a ce wani abu lokacin ya sai ga mutum ya mutu. Sun sha irin wannan abubuwan, sun sha irin abubuwan da yawa barkatai. Ka gane ko? So da yawa kuma sukan je su ɗauki gero ko dawa su kai wajen wannan turo su zuba.
Eh. Amma malam, me yasa aka fi cika yin aka cika sihiri da tururuwa?
Gane ko? Idan suka je suka zuba. Idan suka je suka zuba, ka gane ko? In sun zuba, to za ta zo ta hau. In ta zo ta hau, ta ɗauka, ta ɗauka, ta ɗauka, to yawan geron da aka sa, yawan basifar da zai rinka shiga wannan mutumin kenan.
Na fahimta.
Ka gane ko? Yawan da zai rinka shiga wannan mutumin.
Wato adadin geron da aka zuba, masifar da ya dinga samu.
adadin geron da aka adadin masifar. Sai sa idan ga aiki ya zo mana, za ga wani aikin ni zan yi shi, zan ci a jikina, amma da izinin Allah zan gama shi.
Gaskiya ne.
Dan zan ji nauyin aiki, nukan ji nauyin aiki. Za ga ko a cajin ayyukan, za ga nauyin wannan aikin da wannan aikin ba ɗaya ba ne.
Bambanci saboda yanayin wahala aiki.
Saboda yanayin wahala aikin. Ka gane ko?
Na fahimta.
Za ga yanayin wahala aikin. Sometimes su wa'annan bokayen har yanzu ko rashin lafiya ne, wani lokaci za su ga kawai su ne suka yi nasara, kamar wai aikin su uban su kada suke yi. Ni na san da in zan yi aikin zan gaji, ya hana kai na sukuni, ya hana kai na hutu, sakamakon taimakon al'umma. Zan yi ƙoƙari iyakacin na in ceto rayuwar mutum.
Malam, akwai wani abu da mutane za su so su ji. Kai dan sanda ne.
Eh, ni dan sanda ne.
Kuma yanayin aikin dan sanda an san ba shi da cikakken lokaci.
Eh.
Malam, ina malam yake samun lokacinsa na irin wannan gudanar da wannan aiki?
A to
Ko kuma kun samu daidaituwa da hukumar 'yan sanda?
Ai ita hukumar 'yan sanda, Allah shi mata albarka. Domin na sha gama duniya, idan na ce hukumar 'yan sanda tana matsa mini, na ya ƙarya. Idan na ce cikin manyan 'yan sanda wani ya dame ni, na ya ƙarya. Idan aka kawo oga, ko da ba musulmi ba ne, a matsayina na musulmi kuma almajiri, zan mashi iyakacin bayan da ya kamata in mashi.
Gaskiya ne.
Kuma a ruhin asirin da Allah subhanahu wa ta'ala bani da wannan baiwa tawa, ko da shi wannan ogan, da yawa oganni na wasu ba su kai ƙarfi na ba, ba su kai halina ba, amma ban ƙya musu.
Gaskiya ne.
Zan zo Da baiwa da Allah ba da kuma in mutunta su, in daraja su, kuma in karɓi umarni. Idan wani abu ya faru, sai dai kila in ina da uzuri, amma Allah ko special duty aka sani, zan je in yi shi.
Gaskiya ne.
Je in yi duty na kamar da kowa ke ko ɗan sanda ke aikin shi, in aiki na cikin ikon Allah, cikin da Allah, kuma in dawo ta. So sai dai da yake su suna taimaka ma al'umma su ma kuma 'yan sanda, domin su ma din da manyan da ƙananan da tsaki wa'anda tsakiyar ɗan lalura na kama su, sun san taimako nake yi.
Gaskiya ne.
Zaka tunda bawan Allah ne taimakon al'umma yake yi, to ni ba su hana da taimakon al'umma ba. Kuma da an ce in daina taimakon al'umma, sai in ce to shekarar da ni alhamdulillah na haƙura kuma ka
Da aikin. Gaskiya ne.
Kuma ka kayan ku, ka gane ko? To amma gaskiya ba damuna kuma ba matsa mini, domin su ɗin ma ana taimakon su, ka gane ko? To duk abin da ya dama shi aikin ɗan sanda taimako ne.
Gaskiya ne.
Taimako ne. Yanzu da ɗan sanda zai zo ya biyo hanya shi kaɗai, a biyo wasu azzalumai su uku, azzaluman nan bin su zai yi ƙoƙarin shi ya taimaki wannan ba Allah da aka zalunta, kila jika shi ce aka hige, ka gane ko?
Ko waya.
Ko waya da sauransu. To zai iya samun rauni, amma ya yi ƙoƙari ya kwato musu haƙƙinsu, ya ba su kayansu.
Gaskiya ne.
Sai karan muna godiya ga ita hukumar 'yan sanda ta Najeriya bisa ga tallafa ma al'umma da take yi, da kuma ni kaina ina sha yin godiya, domin na san cewa idan aka ce a'a, to taimakon ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sometime, Mal Aliyu, wallahi lokaci zan je office, za a zo da mai lura wani riga Allah, ana gaya mai duk wani oga nau da zan gaya ma in roƙe shi amma Allah zai ce mal baka ka taimaka musu. To sometime ni kuma yan sandan an sha ko a hukata wani ko a rikita wani ko iyalansu, ni kuma komi dare komi dare aka kawo, wallahi zan yi aikin nan. To zaka nan ma kai sai ce any uniform man in an taba shi, ni ma zan yi ƙoƙari in taimaka ma rayuwa. To haka da har sauran al'umma, kowa ana ƙoƙari. Sai haka tunda ita hukumar yan sanda ita ma mai taimako ce, kuma tana taimaka ma jama'a, to kaga dole ne suka yadda mini da yadda su kuma a taimaki ai su wa'annan al'umma.
Gaskiya ne. Allah shi gafarta. Wannan aiki da kake na taimaka al'umma da larurori irin wannan larurorin da na lissafa. Malam, zan so kai wa masu kallon mu da bibiyan mu ƙarin bayani. Wanne kalan aiki da wanne kalan aiki da wanne kalan aiki ne wanda in aka kawo maka shine kake yi? Wanne kalan aiki da wanne kalan aiki ne wanda bai shafi malam ba?
Ai Malam Aliyu, abin da bai shahe ni ba shine duk wanda zai zo da ni a haukata mai wani ko wani kaka ce ban iya ba, a ɗauka ban iya ba. Wallahi na iya.
Malam, na san malam ya.
Wallahi na sani. Wallahi zan iya yi.
Gaskiya ne.
Amma saboda cutar wani, gudun lahira ta. Amma na iya fa. Ba za ka gano na iya ba sai ka taɓa ni.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Ba ni Allah ya bani abuna. Yanzu nan muna nan tare da kai, bayana nan wurin. Ka gane ko? Bayana nan wurin har matsowa ake yi, ka gane? Nan bayana nan wurin yanzu na haka, yanzu haka magana da nake ga maka.
Malam.
Ka ji an taɓa ni. Ka ji an taɓa ni. Ka gane ko? To so haka nan in ka taɓa ni ba daidai ba, wala ba zan ƙyale ka ba, ka gane ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam.
Amma aikin duk niki jini a duniya, ka kawo kuɗi don in cutar da wani ya haukaci, ka kawo kuɗi don in ci aljini su ƙona gida, don suna yi.
Gaskiya ne.
Ko mata ko maza, sometimes sai sa wasu in sun ga ba irin wannan malaman ba ne sai su gudu.
Gaskiya ne.
Da wato ni kuma gaskiya nawa shine taimako.
Malam, malam, irin wannan irin wannan ƙalubale an fi samun sa ga mata.
rushe abubuwan da aka yi na mugunta.
Malam, ya yake samun irin wannan ƙalubale ga mata?
Suna zuwa wanda ba su san da nake ba, wasu suna zuwa ai in sai zo in ta masu wa'azi, in ta masu nasihohi. Wasu a lokacin ma in samu sun yarda da Allah, Wasu kuma su ji haushi na. Ka gane ko? To ni dai da ki bani kuɗin ki in cutar da wani, har ma Allah ya sha rayuwata. Domin Allah zai kama ni.
Gaskiya ne.
Kai ma namiji da ka zo ka bani dukiyarka ka sa in cutar da wani, wai ka bani wani abun duniya, Allah subhanahu wataala zai kama ni.
Gaskiya ne.
Sa'ilin nan gaskiyar magana shine na sha bayanin cewa duk wanda zai zo in mashi aiki ba da gaskiya ba, don in zalunce shi, kada Allah ya kawo shi, ko waye, ko mai kuɗi, ko mai mulki, ko mai sarauta, ko ma wane ne, ko wane ne, ko wane ne. Wallahi yan uwa, idan kun ga na yi abu Allah bai yadda ba, to Allah ne kawai bai so ba. Amma na yi abu na bil haƙi da gaskiya.
Malam, ka taɓa min inda yake min ƙaiƙayi shine wasu suna misali da irin mutane wanda aka kawo aiki, ya kake bambanta aiki irin naka da kuma aiki na asibiti wanda abin da ya shafi asibiti ne?
Ganewa ni kai.
Ta yaya, malam?
A jiki na abin yake aiki. Idan an zo an ce wannan shi gashi ne na surutu aljanu gare shi, zan ce ba aljanu ba. Yanzu wannan magana da nake yi da kai, a gidana ya faru. Yaro ne bai da lafiya, sai fara surutai. Sai aka ce mini wai mayu sun kama shi. Sai shi ma dan uban shi bai san wanda zai kama ba sai gidana, a gidana. Wallahi ba ma baiwa bace. Inda har ma yanzu zai kama ɗana, to ba kenan ni
Ka zama
ba na zama hanko kenan, ba ma gaskiya ba ne ba barki ba al'umma kuma gane ba.
Gaskiya ne.
Kai, ya ce a ɗauke shi a asibiti da shi. Ana zuwa alayya shi ta fa ni ce musu me ga muku. A nan da Allah sai da aka sami leda jini guda biyu. Sai ga sai ga yaro ya girgije.
Da kuma an ce Malam, akwai Akwai wani lokaci da aka taɓa jin wani mahaukaci yana kokawa cewa yanzu yan ƙwaya sun ɓata musu hauka.
Kaga da muna gane.
Malam, saboda yanzu ba a gane mahaukacin gaskiya da kuma mahaukacin ƙwaya. Malam yana iya gane mahaukacin gaskiya da kuma mahaukacin ƙwaya?
Muna ganewa.
To malam, ya ake gane?
Idan mutum ya zo, abin da ke faruwa shine akwai masu zuwa dallolinsu don Allah. In sun zo jina ina ganewa. Akwai wanda za su zo mayuna, mutanen banza na, mushrikai ne. In sun zo kai ko gidana kana goshi goshi jikin ma zai ga maka. Da haka in ka zo ma Allah zai gwada mun cewa kai wani na kaza. Ka gane ko? Na san ka, na gane ka. To haka nan Allah tabaraka ta'ala yake gwada mini cikin bayar da ya bani, sai gane cewa wannan shaye-shaye. A ji experience na gidan dan sanda. Ka san dan sanda zo mutum na shaye-shaye ma zai gane na shaye-shaye.
Zai gane, gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ya zo na dan surutai zai kace Allah wannan mashayi ne ya sha. Ka gane ko? To a ji wannan a cikin wannan baiwar ina gane cewa wannan haukashi
Ta Allah ce ko ta ƙwaya?
Allah ce ko kuma jifa ne. Wannan kuma mashayi ne kawai, ya shaye shaye ne da surutai da sauransu.
Gaskiya ne. To malam, ya taɓa karo da irin wannan matsaloli na a kawo maka ɗan shaye-shaye da sunan aljanu ne, ko kuma a kawo maka wanda aljanu ne na gaskiya? Malam, ya taɓa karo da irin wannan matsaloli din?
Ai na shayi babu adadi. Akwai wani mahaukaci da aka kawo, ka tuna mini, da aka zo shi ƙofar gidana. To ina zuwan abu a cikin bayar Allah bani, idan ka zo zan ganka. Sai kawai ni ce ya daga rigar shi. Ina daga rigar sai na ga duk ɗamaru ne.
A jikinsa?
A jikinsa.
Da maruwa ne?
Ɗamaru da layoyi. Da ni tun a nan ƙofar gida zan ce daga riga ta, daga riga ta, sai na fara kwanci su ɗaya ba ɗaya ina aje su.
Lallazi la ilaha illahu da kashe ce, kaga masu aiki don Allah, kaga masu aiki da gaskiya. Wallahi malam, duk su ba da wata magana hauka, kaga ba duk kwance su gaba ɗaya.
Lamarin da aka lamarin a wasu wurare, a wasu wurare.
Duk magana aljanu ne. Wasu ba da ka su da kansa yake faɗi. Kaga masu aiki don Allah, kaga masu aiki da gaskiya, kaga wanda Allah ya ba. Na gama kwance su gaba ɗaya, da ce bai shiga gidan. Sai ce mishi salamu alaikum, ya ce wa alaikum salamu. Sun ce follow me, ko sai biyo ni. To wallahi aikin nan ma na da aikin da sai burge ni a duniya, sai dai iyayen sun iya da a gwada masa ɗan nasu, mutane su gani. Ni kuma na su.
Ok, sun ba su bari an kamar yadda muka saba in za ka yi wannan babban aiki kana kirawo mu.
Yadda kan kira ku. To sun ki.
Gaskiya ne.
Su kaga wannan hauka ce ta asiri. Ka gane ko? In aikin ka aikin ka ne, wato ni abin da ke shawartar al'umma shine idan mutum aikin shi ne yayi, in Allah ya yarda shi kenan. Amma idan mutum ba aikin shi ba ne, ya baccewa ya iya don a bashi kuɗi, wala lalata ka biya mutane. Ka gane ko? Zaka ni kana to me, wala duk abin da ka ga na yi ko ba a samu cin nasarar shi ba, to sai dai wani jira ba daga Allah, domin duk abinka ba ai ni din mutum ne, ai bawan Allah ne, ba komai ne zan yi dole sai Allah ya san min ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko gane ba? Wani Allah shaida da roƙon Allah shi ya biya mai buƙata, wani Allah ba zai biya da buƙata a lokacin da yake so ba, wani abu sai ya ɗauki lokaci, wani abu lokaci guda kuma Allah zai anshi
Buƙata.
Buƙata kuma ta zo ta biya.
Gaskiya ne malam.
Ka gane ko?
Allah shi gafarta, akwai batu na iyali. Na san malam yana da iyali kuma yana da 'ya'ya. Malam, a wannan baiwa a cikin 'ya'ya akwai wanda aka koyawa wanda ake tunanin zai gado, ko kuma dai in malam ya shuɗe shi kenan wannan baiwa ta shuɗe kenan?
So yanzu dai kaga ina da yara guda uku wanda suka rasu. Amma yanzu haka a raye ina da yaro 25. To a cikin 25 ɗin nan, a cikin wannan guda 25, so akwai mutane cikin 'ya'yan nau guda uku, guda huɗu, wanda cikin hudun nan da na ce je kai kaza kai, to zai je ba shakka. Na farko dai akwai babbar ɗiyata Aisha. Aisha na ce je kaza, za ta je ta yi wannan abun. Ka gane ko? Amma ko ita in ba ni ce je yi ba, to in ta yi abun ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Eh, domin wani abu ma ya dan faru, ta aje ruwa a bayi sai bata ga ruwan ba.
A bayin wanka.
A bayin wanka. Baba, na zuba ruwa a nan amma zo ban gansu ba. Yanzu yanzu ni zuwa su an ɗauke su. Sai ni dariya. Ban san cewa ka rikitan ba ne. Ka gane ko?
Eh.
Ka gane? Yawa. Sai kuma mai bi mata Abdullahi, wanda nake ce ma baba. Shi ma yanzu nace je kaza, ban shakka kuma ban haufi zai je.
Gaskiya ne.
Sai kuma shi ma mai bi mashi Murtala. Shi ma nace Murtala je kai kaza, to wannan ba na shakka ban haufi, nace je kaza zai kuma abin zai daidai.
Gaskiya ne.
Sai kuma Abdulaziz. To wa'annan su ne wa'anda da ɗan yadda ma cikin abubuwa na, amma sauran ba ban yadda musu, ƴaƴana ne duka. Ka gane ko? Amma dai wa'annan for now yanzu su ne wa'anda zan iya ce ku je ayi kaza, a je ayi kaza, a je ayi kaza.
Malam ya taɓa tura yaran nan aiki aka samu matsala, ko kuma dai duk aikin da malam yake tura su ana samun
A ban taɓa samun Ban taɓa samun wata matsala ba.
biyan buƙata?
Akwai ma daga cikin su, cikin ƴaƴan wanda ma na ɗauka muka tafi wani aiki da shi, Ahmad, wanda shi Ahmad ma bai cikin wanda ne Na lissafa na tsara cikin aikin, amma da shi da Abdulaziz da zan je wani aiki sai na sa su mota kawai sun ka tafi.
Ka lissafa. Gaskiya ne.
Ka gane ko? Ni jini wannan aikin, ka gane? Aiki ne mai wahala, aiki ne mai haɗari. Ka gane ko? Amma Allah da yaran na je ni shi, ka san nan aikin 2 million mun je ni shi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Kuma tun ne aikin aljini ya zo mana, gunan da ake gina a sake yi mana.
Akwai gurnani ake a gidan.
A ƙara yin gunanin mana, a ƙara yin gunanin.
Gaskiya ne malam.
Eh, kai Mala Aliyu.
Ka je ka tambayi NDITV, Alheri Radio Kaduna. Akwai wurare da yawa inda aljannu suke ake tura suna ƙona gidajen mutane. In je in ce ma aljannun ku tsaya. Abin ɗaya ne wanda ke ba kai mai gidan inda za ka yi da Allah ka bani kawai da aiki na. Amma in za ka ɗauko wancan malamin, ka ɗauko wancan malamin, sai a ga a ɗauko wani wanda shi a hannun shi a cikin sai ga wutar ta
Malam, Malam, akwai wani aiki da ka taɓa yi wanda kuka yi karan batta, wanda lokacin ina Kaduna, wanda na ziyarci wannan aiki din, wanda kuka yi karan batta da aljanu a wani gida, wanda sai da ka dawo da kai sai gajeren wando. Malam, wannan aiki ka taɓa karo da irin wannan aiki? Wannan saboda wannan aiki ya ɗau hankalin al'umma a duniya. Malam ya ƙara karo da irin wannan aiki, ko kuma dai tun daga wannan aiki ba ƙara karo da irin wannan aljanu masu zafi ba?
Ai na sha karo da irin su din. A wato abin da ke faruwa, su bokaye suna amfani da aljannun, sai ga kamar a lokacin za a yi nasara. To ni kuma bayo da Allah subhanahu ta'ala bani a lokacin, sai in ji ƙarfi kamar doki. Yasa a lokaci za ga ina aikin ma, in ba sun kula da aikin ko kuma yara na ina tare da su, za su ce kai, wannan abin ya wuce malam ne kawai. Dole akwai ikon Allah a cikin wannan tahiya.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Dole akwai ikon Allah a cikin wannan tahiya. To za ga kawai abin ya zo na da na aikin ma, sai ga na ma wuce wurin ma, na ma wuce wurin. Ina ma neman ina wani ma aikin yake ma.
Gaskiya ne.
So akwai wani aiki wanda ni ina ganin idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, ko wani bidiyo na Khalid wanda ya yi shekara 1 da wani abu bai magana.
Eh, na san wannan.
Wanda shi
Wanda ni ma na ziyarci wannan aiki, wani fari.
Ai live ne, ina aikin kyamar ka na ɗauka aikin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, malam.
Eh, wani aiki shi ma yana wani farin yaro.
Wani farin yaro kyakkyawa. Gaskiya ne.
Wani gidan aljanna.
Gaskiya ne. Gaskiya na ziyarci na ziyarci.
Wanda shekara 1 da wani abu baya magana, wanda kyamara na gabana, kuma ni aikin da izinin Allah ni ci uban mushrikan, ni ci uban aljannun, ni kwato mu yaro haƙƙin shi. Ya zo nan take yaro ne fara magana.
Gaskiya ne.
Amma cike da Allah, kaga Allah ya yarda mishi shi a lokaci guda, kuma Allah ya sa ya fara magana.
Gaskiya ne.
To kaga wannan aiki yana cikin aikin da nake alfahari su a duniya shi. Ka gane ko? So ayyukan kala kala ne.
Gaskiya ne.
Wani a riƙe ta kasuwancin shi ne, wani kuma yana aje kuɗi, kuɗin bai gani, aljanna na kwashewa. Wani kuma a sa motar shi ta ƙone.
Gaskiya ne.
Wani kuma a sa gidan shi ta ƙonewa, wani kuma a rinka ba da tsoro gidan nashi. Haka dai da sauransu, kala daban-daban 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 daban da sauransu.
Gaskiya ne.
To in Allah ya baka, ya baka, in bai baka ba, bai baka ba.
Gaskiya ne.
Su wanda a ce aljannun na sa wuta, ai kaga abin da suke yi, wasu ya ɗauki ɗan kwalle-kwalle sai a je a kai maka. Da yawa ya shiga gidan. To wani wanda da ƙoƙari shine mai ƙoƙarin, in ya shiga sai je ya ciccire wasu abubuwa. Gidan ke ƙona, kana zuwa ka ciccire wasu abubuwa, menene? Wani har ba abubuwan ya je cire ba, shi ya kai su. Shi dabaru ne mutane, shi ya je ya kai su. Da haka nan kai kana ganin kawai wasu abubuwa ne da aka sa cikin gidan naka yana cirewa. Wai sai a ce wai an cire. In je ni dariya nake yi. Akwai wani gida da ni je ni aiki, a riga ni je ni aiki a gidan, abin da aka yanke awaki, ina ganin za a yanke awaki sun kai 9.
Saboda
Aka sassa jina nan duka a cikin gidan. Billahi la ilaha illallah, so shi da wuta ta tashi.
A ranar?
A ranar.
Ranar da aka yanka wani awaki.
A ranar da aka yanka wannan awakin. Ni an kira ni, na je, ina zuwa ma wutar ana kashe ta. Wata wuta ana kashe ta. Na shiga dariya ni, don ni ina shiga ma na gani sa wutar.
A gidan?
A gidan da ci ubanta.
Wato mai makoci ko ma take sa wuta a gidan?
Ni ci ubanta, na ga maka, ni ci ubanta.
To aljana ce take sa wutan ko mutum?
Aljana ce mana.
Na'am.
Eh, ba na ga dogon mace dan kan wai kamar wani aiki shi ma da ni a Zaria. Shi ma haka daga wannan kuma da mace da namiji ne, su biyu suke sa wuta. Ka gane ko? Sannan ban mace akwai wani aiki wanda ni shi kuma wanda aka nemi a rena mun wayo da yaro na.
Da dai ni aikin su ana ma a ce ma haƙƙi, aka haɗa kai da yaron na don a ce haƙƙin ka sa akwai irin wannan mutanen da ba su da tunani wanda Allah bai ba irin wannan ka zo kai mai wani kwane-kwane.
Wani su dabaru.
Ba aikin maza kai ba, sai yaron yana cewa su ce kaza gare su kawai ɓoye sauran. Shi da za a mai wani Abacha sai in ce to na rantsi da Allah sai kun ba haƙƙi da idan ba ku ban ba kai aljanu ku mai da wutan nan don uban ku kawai gida wuta ta ƙara tashi don uban su kuma gane ba Eh, sai ga hairanta kai an nemo ma haƙƙi na an bani.
Shiga.
Ai to me wannan? Ni ba zalunce ku ba, za ku zalunce ni?
Gaskiya ne.
Eh, ban zalunta kowa, ban yaudara kowa. To nan menene Allah ya bani baiwa ta wannan baiwa da ka gani, Malam Aliyu, ina taimakon marayu da ita. Ina taimakon wanda ba maraya ba da ita.
Gaskiya ne.
Ina taimakon addini na da ita. Ina taimakon iyalina, ina taimakon iyayena, ina taimakon masoyana, ina taimakon masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan baiwar.
Gaskiya ne.
Ina taimakon musulmi, ina taimakon kirista da wannan baiwar. Waɗansu mahaukatan kamar mahaukaci da muka ɗauko da mu da ni da Salisu Umar Salanga da Umar Luwan da wasu wakilai na Liberty, wallahi ba musulman ba ce. Na ɗauko ta kuma na aje ta a gidana, nan mata aiki, aka mata interview cewa ai ita ta san dai tana karantarwa, amma ta hito daga makarantar Abuja, ta je ATM ta cire kuɗi, daga nan wani hukar ta same ta, ta rasa inda take.
Daga nan ba ta san inda take ba.
Ta yi rubutu ta ce gashi gashi haka muka ɗauko ma kuma wasu ba ta ji haka muka ɗauko ta. Duk wannan magana da ke gaya maka su ɗan jaridun suna jina da su aka wani tafiyar. Muka zo Abuja, daga nan wasu mutane na cewa eh lalle wannan mata ko sun taɓa zama nan unguwan, amma kamar sun tashi mijin nata ma su abin nan gashi gashi gashi, amma su kuma Nasara har jihar Nasarawa muka je. Muna ta nema, muna ta nema, muna ta nema, muna ta nema, amma ba mu gane wurin ba. Muka hadari haka muka dawo da matan, kuma ba musulma ba ce, kirista ce ita kuma bai raba ce.
Gaskiya ne.
To haka nan da muka dawo da ita na rasa da zan yi.
Bayan an mata aiki ta
Bayan an mata aiki ta koma normal. To a cikin a cikin yan jaridu akwai wanda ya je ya samu wani fasto bai rabe ne.
amma ba za ta iya gane inda take ba,
Sai ce to ga abin da ke faruwa, gashi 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 gashi, haka nan za mu kawo ta. Wallahi fasto ɗin nan da sun yadda za su anshe ta su ki ansa ta. To ni kuma na tara yan jaridu da ce wannan taimako nashi ne saboda Allah. Matan nan ni musulmi ne, ita ba musulma ba ce, amma addini na bai ce in cutar da ita ba. Don haka nan na tsaya tsayin daka nan mata na taimako na tsakani da Allah, kuma ta samu sauƙi, ta samu lafiya. Don haka nan a gashi namu yan jaridu har da oba su ma suka ɗauke ta suka tafi, kace za su je idan wannan pastor ɗin ya anshe ta, to in bai anshe ta ba su in ba da yan kuɗi a taimaka na ba taimaka don ta dan sai abinci. Kuma suka ce ma lalle bai anshe ta ba, amma ta ce aje tana wani komai na Allah ne, kuma aka aje ta, aka ɗauka ɗan wannan alheri ba a bata aka bata.
Gaskiya ne. To Allah shi gafarta malam, ganin lokaci na hararan mu. Masu kallo da sauraron mu, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ne muke tattauna da shi kai tsaye a wannan zaure namu na filin mu tattauna. Kuma malam kamar dai da kowa ya sani ba boyayyen malami ba ne, malami ne wanda ke taimaka al'umma, musamman masu larurori irin na jinni da jifa da dai sauran irin waɗannan larurori. Kuma malami ne wanda yake a zaune a garin Kaduna, wato Rafin Guza, duk wanda ya san malam. Malam, lokaci bayan lokaci malam, kafin karkare wannan fira, ganin lokaci na hararan mu, malam yana ba da lambar waya.
Eh, ina ba da lambar waya. Kafin kuma in ba da lambar waya na, ina son al'umma su mini uzuri. Don girman Allah su mini uzuri. Domin waɗansu suna cewa na tashi daga inda nake, ƙarya ne. Ina nan a wannan gidan.
Na Rafin Guza.
Eh, ina nan a wannan gidan. Salin nan kuma masu cewa ai yanzu bana aiki, wa ga maka bana aiki? Ƙarya kake yi. Har yanzu malam na nan. Ai, wannan bai fa wanda ya halicci ne shi shi ba da ita, amma bai wannan tana nan.
Gaskiya ne.
Secondly, irin yadda nake tara mutane da al'umma su haƙuri, Yanzu screening muke yi, sai mun bincike kafin ma ya yarda da kai.
Screening wani iri, malam?
A ai wani ma in ga maka yana zuwa, matsalar kawai sai ya zo gaba na sai ce min yunwa yake ji. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. A gane ko? So sometime waɗansu al'umma ba su mini uzuri. Ba wani kuɗi da gwamnati take bani ina ba al'umma, amma wallahi duk abin da ni in ne ka faɗi don Allah kuma ina da shi zan baka. Don haka nan al'umma masu zuwa gidana akan lalurori nasu na abincin gidansu, don Allah su rinƙa yin hankuri. Komi na Allah ne. Idan na fito waje ko ka gani, in ina da shi ka kawo da muka, in ina da shi zan baka, in ban da shi zan ce da Allah ka haƙuri. Saboda al'umma su sani cewa muna nan muna cigaba da tallafawa ma al'umma a Asabar da Lahadi, kuma ranar ban da ba aiki, idan muka yi waya da kai na amince maka, kana iya kawo mara lafiyan ka, domin wata lura mun ce sai Asabar ko Lahadi, to ai sai abu mutum ya tagayyara ko wani aikin kuma ba a Kaduna yake ba. Yanzu na ai ba jiha ta bace.
Gaskiya ne.
Ba gashi mun zo taimakon al'umma ba. So lambobin waya na masu kallon mu da sauran mu shine 080 34580596. Wannan lamba ita nake WhatsApp da ita. 080 34580596. Zan ƙara maimaita ta: 080 34580596. Ita wannan lamba ana kira na da ita kuma ina WhatsApp da ita. Haka nan idan ka yi magana a WhatsApp ban samu ansawa ba, insha Allah in kai hankuri za ansa, domin mutane suna da yawa. Akwai lamba na biyu shine 080 23 74 0519, 080 23 74 0519, 080 23 74 0519.
Haka ne.
Kuma wa'anda suke mun ƙarya cewa ai saboda na riga na ji daɗi yanzu ma har ma na manta da hukumar 'yan sanda, na ma baki, ƙarya ne. Ina nan tare da hukumar 'yan sanda babu dare babu rana. Duk lokacin da kuma suka nemi gudunmawa ta kuma ni ma ina zuwa kuma in taimaka. Don haka nan ina nan ina aikin ɗan sanda na, alhamdulillah, ina tare cikin 'yan uwana kowane lokaci, babu dare babu rana.
Haka ne.
Don haka nan masu kallo da sauranmu, kun ji lambobin waya na. Idan ka zo Kaduna, nan Kawo bus stop, ina ba da misali ne da Kawo bus stop domin nan ake samun in ma mota gare ka, mai mashin ya kai ka har gidana. Nan ka zo Kawo bus stop, ka ce masu keke napep hanyar nan mai zuwa Rafin Guza, a kai gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, za ka kai ka. Ko gidana ba ɓatacce ba ne, akwai masallaci a ƙofar gidana, akwai sabaɗi na guda biyu da diban sabi ɗin za ga akwai hoton mace zai a wurin. Kuma in ka shiga, kana zuwa dama a ƙofar gidan za ga an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Duk wani gida za a gwada maka wanda babu wannan alama, to ba gidana ba ne.
Gaskiya ne. To masu kallo da sauraro, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah kenan wanda ya ba da lambobin wayansa ga masu bibiyarsa a na gida da kuma na Najeriya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, idan mai kira ya kirawo malam ya ji bai amsa ba, to zai iya masa magana ta WhatsApp ya jira. Na san malam ya samu lokaci zai biyo kiran malam. To malam, a cikin minti 1.
Na'am.
Me malam zai gaya mana wanda kila a cikin wannan tattaunawa ban tambaye malam ba a cikin minti 1, ganin lokaci na hararar mu?
To abin da ya dan burge ni a wannan jiha ta Nasarawa shine ganin kawai matasan 'yan dambe.
Eh, yan dambe gaskiya. Malam na ga ma yayi
Suna gani da ka suka taso aka yi hoto.
Aka ɗauki hoto.
Ka sani ba kyamar jama'a.
Gaskiya ne.
To wani abun ya burge ni ƙwarai ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Malam, gashi ga kuma abu da so ka ziyarto a wannan ziyarar, har da ziyarar da kai na gidan damben Idris Ɓamɓarewa.
Eh, ƙwarai kuwa, ai mutumi na ne, babba amini na ne.
Shi Idris Ɓamɓarewa ko?
Kwarai kuwa.
Kun san juna da Idris Ɓamɓarewa?
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa. Kuma abun iko Allah, ina zuwa ya maza ta siyo rungumi ni sai irin gaisuwar Larabawa ya min.
Gaskiya ne malam.
Wallahi.
To malam, ka ziyarto wannan kuma ka ga yadda yan dambe suke a wannan gida. Da cewa malam bai zo ranar Ladi ba. Ranar Ladi shine ake damben safe kuma inda al'umma, dubunnan al'umma suke haɗuwa.
Allah Allah.
Na so a ce malam ya ziyarto wannan gida ranar Ladi inda zai ga inda al'umma suke ziyarar wannan gida. Amma na san kila malam idan lokaci yayi, wani lokacin zai ƙara ziyarto wannan gida na
Aiki ya mun yawa, Malam Aliyu, ai ka san ina aikin na wuni.
Ba lokaci.
Wannan Ma Na yi ƙoƙari.
gaskiya. Gaskiya ne.
Domin yanzu haka maganar da ke ga maka, in koma ba zan kwanta ba sai na aiki.
Gaskiya ne.
Eh, kuma babban aiki.
Gaskiya ne.
Eh, wanda da kana wurin, kai, sai ka mamaki.
Gaskiya ne. To masu kallo, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah kenan a wannan tattauna tamu. Kuma masu kallo, lokaci ganin lokaci na hararan mu nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna tamu a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 shekara 2023. Idan wani lokaci ya sake bamu dama ba wannan ba, za mu ƙara lalubo Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ko mu ziyarci gidansa ko mu ziyarci inda yake irin wannan ayyuka na taimaka al'umma. Malam Ibrahim, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana a wannan waje.
To masha Allah, masha Allah.